Ibrahim yake cewa muradiya ƙaunar Mustafa aina ainihi wa illa famoti fihi shauqan li unsiri. Shehu Ibrahim ya ce muradiya ƙaunar Mustafa aina ainihi, ya ce muradina shine na kasance ainihin ainihin Muhammadul Mustafa. Saboda tsabar sanda Shehu Ibrahim yake wa Annabi alaihi salatu wassalam, yake so a ce shi yasa zaka ga wato idan soyayya ta yi soyayya tsakanin ma mace da namiji, sai ka ga suna wani irin wato lafazi, sai ka ji ana saurayin yana cewa kamata sai ta zam kamar taki, ko da an ganni sai a ganki, ko ire-iren waɗannan maganganun. Saboda tsabar soyayya ya zama da cewar sun zama abu ɗaya tsakanin shi da ita. To wannan soyayya ta ƙarya kenan, ballantana kuma soyayyar gaskiya, soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa shi Ibrahim ya kai wani muƙamin da in dai ka gan shi to sai ka tuna Annabi alaihi salatu wassalam. Duk san ka da shi Ibrahim, in ka gan shi sai ka tuna Annabi. Duk ƙinka da shi Ibrahim, in ka gan shi sai ka tuna Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shi Ibrahim ya kai wannan muƙamin. Shi yasa mu ma kullum muke cewa Allah ka sa in an gan mu a tuna Annabi alaihi salatu wassalam. To shine shi Ibrahim yake cewa wa illa famauti fihi shauqan li unsiri. In ko ba haka ba, to shi Ibrahim yake cewa a saboda shauƙin da nake wa Annabi alaihi salatu wassalam ga asali na, to sai na mutu gaba ɗaya. To wannan shine abin da Shehu Ibrahim yake cewa walau lattizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal kuldi kullu mubassiri. Shi yake cewa walau lattizazun fil jinani bi nurihi, ya ce kai ba daban hasken Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam da yake a cikin aljanna, ba daban Annabi alaihi salatu wassalam da yake a cikin aljanna ba, ai lama hanna nahawal khuldi kullu mubassiri, ai da babu wani mai basira da zai so soyuwarsa zuwa ga aljanna. Da ba Annabi alaihi salatu wassalam a cikin aljanna, to da aljanna ba za ta yi daɗi ba, sai mu ce aljanna ta zama kwango saboda babu Annabi alaihi salatu wassalam. Da Annabi zai fito daga aljanna, a ce babu Annabi a cikin aljanna, Annabi ya tafi cikin wuta ya tare, to mu ma sai mu ba aljannar sai mu dawo wutar mu tare. Saboda me? Mu muradinmu ba aljanna ba, Annabi shine muradinmu alaihi salatu wassalam. Shi yake cewa to ba dan hasken Annabi alaihi salatu wassalam da yake a cikin aljanna ba, to ai da babu wanda zai shiga aljanna, babu wanda zai so aljanna. In ma ka shiga aljannar, aljannar ba za ka ji test ɗinta ba, ba za ka ji ɗanɗananta ba, ba za ka ji shauƙi da daɗin aljanna ba. Saboda me? Haƙiƙanin daɗin aljanna to shine Annabi alaihi salatu wasalam. Shi ya sa ma Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙadarta wanda zai fara shiga aljanna shine manzon Allah. Saboda me zai fara shiga aljanna? Saboda sinadarin daɗin aljanna yana jikin Annabi. To in ya shiga sai ya zuba ma aljanna wannan sinadarin daɗin. To sannan kuma kowa ya zai shiga aljanna sai ya shiga aljanna sai ya ji daɗinta. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al khazinu man anta, fa yaqulu ana Muhammadu, fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablika. Mai tsaron Annabi alaihi salatu wasalam ya ce zan je ƙofar aljanna ranar alƙiyama, zan ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, sai mai tsaron aljanna ya ce wane ne? Sai Annabi ya ce ai Muhammadu ne. Sai mai tsaron aljanna ya ce da kai aka umarce ni, kada na buɗe ga ɗaya kafin kai. Sai buɗe wa manzon Allah. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya shiga aljanna. Sannan Sai al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, mu ma sai mu zo mu shiga aljanna. To sannan Allah ya halarta aljanna ga al'ummatan shauran annabawa. To haka tsarin Allah yake. In manzon Allah ya fara shiga, sai annabawa su shiga, al'ummar annabi in suka shiga, sai kuma al'ummatan annaba da suka gabata sai su shiga. To wannan shine abin da Shehu Ibrahim yake cewa walaita Rasulallahi kana musairan libarhama naran khalidan kullum mas'ari. Shi ce walaita Rasulallahi kana musaira, ya ce kai ina ma a ce Annabi alaihi salatu wassalam ya kurna ai wannan naran wutar soyayya libarhama ga Barhama. Shi Ibrahim ke cewa ina ma Annabi alaihi salatu wassalam ya hura ta kulla musa'ira, mutuƙar kunnawa. To ai ma ya kunna ɗin, ya kunna wutar shi Annabi ga Shehu Ibrahim ya kunna wutar. Sai Shehu Ibrahim yake cewa walaiti ya kasu ɗaini idilaini fauqahu, idilaini fauqahu, walaiti ya kasiddiqi laiti ka ja'afari. Shi yake cewa walaiti ya kasu ɗaini idilaini fauqahu, ya ce kai ina ma a ce ni ne tagwayen nan na Annabi alaihi salatu wassalam, Hassan da Usainin nan, adilan nan wanda Annabi yake ɗaukar Hassan ya ɗora shi a nan, ya ɗauki Usaini ya ɗora shi a nan kafaɗinsa. Shebra ce ina ma a ce ni ne adalan tagwayen Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ya ce to idan ban samu wannan damar ba, walaiti ya kasiddiƙi laiti ka ja'afari, ya ce ina ma a ce ni ne siddiƙun nan nasa, Abubakar siddiƙun nan nasa. Shi Ibrahim ya ce idan ban samu dama na zama tagwayen nan nasa ba, to ina ma a ce ni ne siddiƙun nan nasa wanda ya ɗayanta da shi a kogon Sauro. Ya ce idan ma ban samu wannan ba, ina ma a ce ni ne Ja'afaru Tsayyari ɗin nan na manzan Allah alayhi salatu wassalam. Shi ya ce idan ban samu wannan ba, ban zama tagwayensa ba, kuma ban zama Abubakar siddiƙunsa ba, kuma ban zama Ja'afar ɗayyarinsa ba. Shi yake cewa walaiti a kunil yawma turbatu na alihi, walaiti ara kullil aminul mubashiri. Yace ina ma a ce na zama ni ne ƙasar takalmin ƙasan Annabi alaihi salatu wasalam ba. Takalmin Annabi, to ƙasan takalmin, in ma ba ƙasan takalmin ba, to ƙasar da take ƙasan takalmin. Shi Ibrahim ya ce ina ma a ce ni ne wannan ƙasar, ko ba laifi na ɗamfaru da takalmin manzan Allah, shi kuma takalmin manzan Allah ya ɗamfaru da fatar jikin manzan Allah. Saboda ƙaunar da Shehu Ibrahim yake wa Annabi, ya ce ina ma na zama ni ne ƙurar ƙasar takalmin manzan Allah, takalmin nan da fada yake cewa Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa alayhi salatu wasalam. Ake ta kace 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 kace, wannan su ce kaza, ai takalmi ya za ai Allah ya ce walaƙad karramna bani adama, har ma a ce takalmin Annabi. To ɗan uwa, kwantar da siddinka, takalmin Annabi ya fi ni, ya fi ka, ya fi kowa. Ka faɗa ka ƙara da ƙarfi, takalmin Annabi ya fi kowa. Saboda me? Saboda takalmin na manzan Allah ne. Yau a ajiye takalmin Annabi a nan, a ajiye halittar Allah a nan gabaki ɗayanta, wa Allah zai zaɓa? Takalmin manzan Allah Allah zai zaɓa. Kuma kai ko kai ɗin da kake inkari, kake ganin takalmin manzan Allah bai fi kowa ba, yau a ajiye ma takalmin Annabi, a ɗauki duniyan nan gabaki ɗaya ajiye ma, a ce zaɓi ɗaya. Ka san in ka zaɓi duniya, ka san asara Ta tabbata a gare ka. Saboda me? Ai ita duniyar ba a bakin komai take ba. Allah sai ya kalli takalmin manzan Allah, wannan duniyar Allah bai kalle ta ba, saboda takalmin na annabi ne. Izzul abdu izzu malikihi, girman bawa girman mai gidansa. To don haka annabi alaihi salatu wassalam takalminsa ya fi kowa. To shi yake cewa ina ma a ce na zama ni ne ƙasan ƙurar ƙasar takalmin annabi alaihi salatu wassalam. Shi ya ce to idan ban samu wannan damar ba, walaiti ara kullil aminil mubashiri, ya ce ina ma a ce ni ne asuwakin nan na annabi alaihi salatu wassalam al-mubashiri, wanda yake mai bushara. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ya ce to ina ma a ce ni ne asuwakin manzan Allah, ko babu laifi wannan asuwakin ya ɗamfara a hannun annabi kuma ya gogi haƙoran annabi tsarkaka. Shi Ibrahim ya ce ina ma a ce ni ne wannan asuwakin, na gogi haƙoran annabi, na jiƙo da yawun bakin annabi mai tsarkin nan. Shi ya ce ina ma a ce ni ne wannan. Ka ji fa yadda shi yake narkewa, yake ƙarar da kansa a cikin annabi alaihi salatu wassalam. Shi Ibrahim ya ce to idan ma ban samu wannan ba, walaiti ya yoman kuntu shirbatu ma'ihi wa hamilu ka asil lil bashiril munawwari. Shi ya ce idan duka ban samu wannan ba, walaiti ya yoman kuntu shirbatu ma'ihi, ina ma a ce na zama ni ne ruwan shan annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya kurɓa ɗaya da ni kawai na shige cikin manzan Allah, shikenan sai ne zama na a ciki. Ka san idan annabi ya sha abu ko ya ci abu, annabi baya amai, bai ma taɓa amai ba. Kai ko sanda annabi yana muƙamin jariri alaihi salatu wassalam, annabi bai taɓa shan mama ya yi tumbuɗi ba. Ka san dai tumbuɗi irin na yara, a bawa yaro mama yanzu zuwa wani lokaci sai ka ga ya tumbuɗin ya zubo martanan. To annabi bai taɓa ba, bai taɓa yin amai ba. Shi ce to ina ma a ce na zama ruwan shan annabi alayhi salatu wasalam, kawai na zama wani abu kawai annabi ya haɗe ni kawai shikenan na zama a cikin annabi alaihi salatu wassalam. Sho ya ce idan ma ban samu wannan ba, wa hamilu ka asil lil bashiril munawwari, ya ce ina ma a ce ni ne mai ɗaukar ƙwaryar manzan Allah idan zai sha wani abu, zuma ne, ruwa ne, nono ne zai sha a ƙwarya, to ina ma ni ne mai ɗaukar ƙwarya in miƙa wa manzan Allah ya Rasulallah, in ce gashi annabi ya karɓa ya sha. Ka ji fa duka so yake kawai ya zama ya ƙarar da kansa a cikin annabi alaihi salatu wasu. Shau yake cewa u'allilu nafsi bil wisali fa'allahu yajudu bi waslin lil rafiqil muharrari. Shau ya ce u'allilu nafsi bil wisali fa'allahu, sai dai cewa duk wannan abu da nake nema ban samu ba saboda soyayyata da annabi alaihi salatu wassalam, ban zama Abubakar siddiƙinsa ba, ban zama ja'afarinsa ba, ban zama tagwayen Hassan da Usainin nan nasa ba, ban zama maɗaukin ƙwaryar annabi ba, ban zama ƙurar takalmin annabi ba, ban zama abun shan ruwan shan annabi ba. Ya ce to annabi alaihi salatu wassalam sai yake rarrashi na bilwisali da saduwa da shi. Annabi sai yake rarrashi na da saduwa da shi. Ya ce ya dudu bi wasu lillin rafiƙil muharrari. Ya ce wato annabi alaihi salatu wassalam ya yi mun baiwa da saduwa da shi, kuma sai ya shugabantar da ni na zama shugaba a cikin masoya annabi alaihi salatu wassalam. Salatun ala yasina ɗaha Muhammadin ma'al ali wal ashabi gairu mubassiri. Shi yake cewa salatin Allah da amincin Allah Su tabbata ga Annabi Muhammadu, shine mai suna Yasin, mai suna Ƙwaha, ma'al'ali. Wannan salatin ya haɗa da alayensa, ‘'yan gidansa kenan, wal ashabi, da sahabbansa, dakarunsa kenan, gaira mubassiri, salatin da zai zama na ba mai yankewa ba ne ba, salatin da zai zama tutur ila abadul abadi abadan. To wannan salati ya zama tutur. To Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya tabbatar da wannan salati a gare shi. To shi yasa shi Ibrahim ya yaba Annabi, ya nuna soyayyarsa da Annabi da ƙaunarsa da Annabi alaihi salatu wassalam, ya nuna shauƙinsa a cikin Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar wannan bawan Allah Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.